Assalamu alaikum jama'a, tare da fatan alkhairi a gare ku. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A wannan lokaci za mu kawo muku yacca ake ci gaba da samun 'yan izala suna ci gaba da barin izala suna komawa ɗariƙa a sakamakon da'awar da su Sheikh Abul Fatahi Sani a Tijjani, su Sayyidi Nasir Sheikh Ado Musa, su Sayyidi Muniru Adam Koza, su Sheikh Abbas Sadauki, da duka dai sakamakon dai raddi da fitowa a nuna jama'a gaskiya da wa'annan matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya suke yi. Ana ci gaba da samun 'yan izala suna komawa ɗariƙa. Insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku yacce wani ɗan izala ya koma da ya bar izala a sakamakon wannan da'awa da matasan malaman ɗariƙa suke yi, insha Allah, tare da bayyana ya tona wasu abubuwa, asirin wasu munanan maganganu da 'yan izala suke yi, wanda wannan maganar gaskiya hankali ma ba zai ɗauka ba, wanda ita ce ta ja shi ma ya bar ɗariƙar Tijjani, ya bar ɗariƙar izala ya koma Tijjaniya da sauransu, insha Allah. Kafin mu hasada ku da su, ku ji da Allah, dan ka san farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan ka a danna mana like kuma a yi sharing ɗin wannan abu don al'umma su ji su san halin da ake ciki. A yi sauraro da kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam wa rahmatullah barakatuh.
Allah gafarta malam, barka da ƙoƙari.
Almajiri, barka da ya himma?
Lafiya alhamdulillah, ina kiran ka daga nan ƙasar Libya.
To barka, masha Allah, barka da buguwa.
Lallai muna jin daɗin karatun kuma na Allah ƙara hazaƙa.
Amin, mun gode, jazakumullahu khairan.
Kare ku da sharrin maƙiya kuma.
Mun gode, alhamdulillah, mun gode ƙwarai.
Lallai malam, gaskiya wannan magana na ku haka yake, dalili ko shekara 3 da ya wuce malam, ina makarantar boko. Wani ɗan takaitaccen labari ne wanda nake so da ɗan baku saboda ya zama izina ga wasu. Lokaci na karatun boko malam, gaskiya sai na ga gaba ɗaya kamar babu wani hanya da ya kamata wai mutum ya nuna wai shi wani waye ne illa shiga izala. To wallahi malam, da na shiga hanyar nan na fara bin abokaina, wallahi sai na ji gaba ɗaya kawai ni ina kallon kowa jahili, ina kallon kowa kawai mara mutunci. Wallahi in ma da abin da aka ce wai annabi, sai ji gaba ɗaya zuciya na ya sosu kamar bana so. Wallahi malam, da ƙarshe na ga zan fada halaka. Wallahi malam, yanzu dai wallahi na fita kuma wallahi zuciya na dawo daidai. Abin yana damu.
Allahu
Wallahi abin na damu na tun da ni daman gaba ɗaya mamana gaba ɗaya gidansu yan izala.
Allah.
Irin bakakin yan izala nan.
Subhanallah.
Shi kuma babana mahaifin shi shi ne ɗan dariƙa.
Allahu.
Amma mahaifin shi zama irin yan izala ɗin nan ne. To kuma sai Allah ya sa kamar ina bin abin da ya danganci gidan mamana. Wallahi da ƙarshe da na ga abin da ba hanya ce mafi mai billewa kan sai na haƙura. Wallahi yanzu zuciya na dawo daidai, bana jin wani abubuwan.
Alhamdulillah.
Wallahi wannan yana ga maka ne a cikin zuciya na.
Mun gode.
Dalili ko
Me kace su dan Allah?
Sunan Abdulaziz.
Alhamdulillah rabbil alamin, masha Allah.
Wallahi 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 malam, inda akwai lokaci ma akwai tarihin da zan baka wanda ya fara gidan mama din da wanda abin ya so samu kowa zuciya a yankin nan. Wallahi saboda lokacin shekara 30 da wani abu ko ce 35 da rasuwan mahaifin mai gidana, ai kakana ke na ɓangaren mamana.
Haka.
Yan izala suke taro lokacin shi ya mutu a ɗari kare, yan izala ya suke taro da 'yan bayan ya mutu sai yan nashi suka shiga izala. Suka shiga izala sai suka zo suna wa'azi, yan izala suna taro, suna taron nan sai suka ce babansu ya mutu kahiri. To wannan abin wallahi wannan abin shine ke ta yawo shekaru da shekaru, hatta kakanni na wanda suka haifa babana yan dariƙa ne, amma duk muka yi hira sai ai ga abin da Waɗannan izalar lokacin da suka taron nan suka faɗi akan ka. To wannan abin da yana damuna, ta yaya za a ce mutum ya yanke mai hukunci wai ya mutu ɗan ɗariƙa, wai ya mutu kahiri? Wallahi shekara 30 da wani aka, 30 da wani aka wannan abu.
Allahu akbar.
Ka gani?
Allahu akbar.
Kuma har ila yau shi ɓangaren babana, ɓangaren babana, mahaifiyarsa yar izala ce. To akwai kaninta wanda shi ana ce mai wani alhaji ne haka, babban mai kuɗi ne. To lokacin shekaru da dama yana ɗariƙarsa, amma ya daga bisani wai ya shiga izala. Wallahi mutumin nan mai kuɗi ne kuma yana sadaka, yana ba da komai, amma wai saboda ya shiga izala, wai sai duk aikin alkhairin da ya yi lokacin da yana ɗariƙa ya ba wani miskini ladan gaba ɗaya. Wallahi wannan laifi abin ya faru.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wai da abin da in banda jahilci, wai ka ɗauki wai ladan ga gaba ɗaya wai ka ba wai wani miskini a matsayin wai lokacin kana da riƙa. Kaga wannan haɓata ta hanya ce.
Gaskiya. A malam, me kace sunanka?
Sunana Abdulaziz, sunana Abdulaziz.
Malam Abdulaziz, mun gode, mun gode, mun gode. Daga farko ina addu'a Allah ya ji kanka, kuma ina taya ka murna na barin wannan tafarki na izala da kai. Ina taya ka murna da gaskiya, abin a taya ka murna ne. Kuma wannan bakin ciki da kake ji da kunci da kake shiga da damuwan, Allah yadda yanzu Allah ya kawo maka ƙarshen sa, kuma kai ta addu'a sauran waɗanda ba su gane ba su ma Allah ya ganar da su, Allah ya ganar da su, Allah ya ganar da su. Mun gode.
Amin.
Mun gode, malam.
Amin.
Mun gode, mun gode ƙwarai. Ya kamata na yi taliki akan maganan kama insha Allah. Mun gode.
Wallahi ma akwai abubuwa da dama, sai dai lokaci ba zai bayar dama ba.
Ba damuwa, insha Allah. Bari za mu yi magana daga baya da yarda insha Allah.
Tuna.
Mun gode. Alhamdulillah. Yan uwa, wannan wani dan uwa ne wanda yake da suna, kun ji shi, daga ƙasar Libya. Yau dai alhamdulillah, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mana gwaggwaban sakamako. Mutum biyu kenan wanda suka bugu suna nuna barrantansu da kubutansu daga wannan sharri na wahabiyanci. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ga Sayyidina Ali, la ayya hadiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humarin ni'am. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta sanadiyarka ya face an tara maka jajayen raƙuma, a ce yanzu an tara maka jifa-jifai da sauransu. To wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Mun gode wa Allah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da kuɓutar da al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga fiƙoƙi na sharri irin na wahabiya. Dai kun ji wannan jawabi yanda waɗannan bayin Allah suka zo. Mun gode wa Allah, alhamdulillahi. Allah ya kuɓutar, Allah ya kuɓutar, Allah ya ci gaba da kubutarwa, albarka annabi. Da haka abin da ake faɗa ba sharri ba ne, yan uwa. Wallahi kowa ya je binciki zuciyarsa. In ka bincika, ka zauna ka nutsu da kanka, he ka ji cewa baka cikin nutsuwa, baka cikin jin daɗi in dai kana cikin wahabiyanci, saboda zuciyarka ba ta rayuwa da tuna Allah, ba ta rayuwa da ƙaunar manzon Allah. Wannan shine illan wahabiyanci. Azaba ce tun a nan duniya kafin a je lahira. Ba za ka taɓa jin ka samu nutsuwa ba. Allah ya dace.